Makomarta? Ta ce wayyo kai tona, sai ta zarge kanta kawai ta mutu. Shine sai ta rubuta wannan abin ta liƙa a jikin rigarta. A lokacin ta ce ta rayu rayuwa ta nadama, tana gudun kada 'yan baya su kwaikwaye ta. Ga abin da take gaya musu, amma ita ba musulma bace. Na taba gaya maku wata mashahuriya da aka ce an haife ta a garin su. Ita wannan mun karanta littafi da su wanda ake ce ma Nisa'u Haular Rasul war Raddu ala Muftariyat Mustashriqin. Tana kuka tana ba da labari, ta ce tana kira ga matan duniya su kwaikwayi matan musulmai, ba don ita tana musulma ba. Ta ce musulmai su ne sadda ɗiyarsu ta taso tana budurwa, sai su tattare ta, su tsare mata mutunci kamar yadda ake ɓoye zinariya, sai ta rayu cikin daraja, ta rayu cikin mutunci. Tana ɗagawa sai su yi mata aure, sai ta zauna gidan mijinta, ana mutunta ta, ana ɗaukar ɗawainiyarta, a ciyar da ita, a shayar da ita, a mata sutura, a bata wurin kwana. Tana nan sai ta haifi ɗiya ko ta haifi ɗa. Tana tsufa, ɗanta na girma ko ɗiyarta na girma. Lokacin da ta fara buƙata abin nan, sai ya zama wahalar da ta sha akan 'ya'yan nan yanzu an juya ita ake mawa, sai ta koma ana ɗawainiya da ita. Idan aka ga hankalinta ya tashi, 'ya'yanta su ce, "Mama, me ke damunki? Menene za a kike so? Menene za a yi maki?" Sai abin da take so 'ya'yan nan su yi mata. Ta ce wannan tsarin shine tsarin da ɗan adam zai mutu yana jin daɗi. Ta ce ba irin tsarin mu ba. Ta ce ni yanzu gani nan, lokacin da na taso ina yarinya, saboda kyanta, ta ce ta ƙi yin makaranta, saboda in ta je makaranta wannan ya biyo ta, wannan ya biyo ta, wannan ya biyo ta, aka rasa yadda za a yi, sai kawai ta daina zuwa makaranta. Daga nan sai kawai wasu suka bata shawara, suka ce ba abin da ya dace da ita banda wasan kwaikwayo. Sai ta shiga wasan kwaikwayo, aka fara wasan kwaikwayo da ita. Kowane wasan kwaikwayo za a sa ta saboda kyanta. Duk inda ake son wani abu ya bullo na maganan kyau, ita za a sa. Ana yin wannan zamani mai tsawo, sai ta fara tsufa, sai aka fara ajiye ta. Da ta zo ta yi magana, sai aka ce gaskiya yanzu ta riga ta yi tsufa, wannan kyan nan da ake gani yanzu ba a ganin shi, an gaji da maganinta, amma in tana da ɗiya ta kawo ta wakilce ta. Ta ce to ita kuma ko aure bata taba yi ba, ballantana ta samo ɗiya ma ta kai. Sai ta ce to yanzu abin da za a yi, wanda take wasan kwaikwayon nan da ita su taimake ta su aure ta, ta samo ɗiya. Su kuma suka ce wa zai aure ta a daidai waɗannan shekarun? Da dai da ne can ta nemi a yi haka, to da ta da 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 sai da gudu da ma sai ta zaɓa, amma yanzu wallahi ba mai iya aurenta. Ta dawo ta zauna ta yi tunani, ta ce to ita yanzu ba wasan kwaikwayon ba, ba ɗiya ba, nan ma an ajiye ta, an yadda ita a nan wurin. Ta ce to yanzu menene makomarta? Ta ce wayyo kai tona, sai ta zarge kanta kawai ta mutu. Shine sai ta rubuta wannan abin ta liƙa a jikin rigarta. A lokacin ta ce ta rayu rayuwa ta nadama, tana gudun kada 'yan baya su kwaikwaye ta. Ga abin da take gaya musu, amma ita ba musulma bace. Kun ji abin da ta ce? To sai ku auna yanzu, ku ba su 'yan wasan kwaikwayon, ku ba su sako su ji. A yanzu suna ganin suna 'yan mata ne, suna ganin suna da abin nan, kuma mace ta fi namiji saurin tsufa. Waɗannan da suke wasan kwaikwayon da su, su sai a yi shekaru ba su yi tsufan da za a ce an aje su ba, ko za su fito su riƙa fito alhaji mai kuɗi. Ba ga ne alhaji mai kuɗi za su riƙa fitowa su. In za a yi wani babban babban abu aka yi maganan da 'yan yara yaran, sai ce duk wannan yaran shi ne, shi yanzu shine alhaji mai kamfanoni, sai ya riƙa fitowa. Su ko mata daga nan wallahi sai dai ta fito inda mai kosai, an gama, ta riga ta tsufa. Malam Sani, to in za su ji su ji, baya da tabbas. In za ku yi abin kuma ku yi ku ɗan takaita, inda ma mu yace ku bari gaba ɗaya. To amma dai mutum ya takaita, ya san za a kai lokacin da ba za a yi da shi ba. Sai dai in kun haihu yaya ku ba su ci gaba da canji, ai ta canji.